Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko dai kamata a san meye sharifi. A ƙasar Hausa in aka ce sharifi sai su ɗauka kai wanda wuta ba ta ƙona shi, sai suka tsaye da sarauta iyana. Abin da ake nufi sharifi shine wanda yake da jini na nasaba da Annabi alaihi salam. In ka bi shi daga kansa mahaifinsa abin da sama, to za ka tara ya dangane da gidan Annabi alaihi salam wajen Nana Fadima radiyallahu anha. Waɗansu kuma za ka tara Banil Abbas ne, waɗansu Aƙili da sauransu dai. Amma dai sharifan su ne ‘ya'yan Nana Fadima radiyallahu anha. Wannan jinin shi ake magana. Jinin Annabi alaihi har abada ba zai karɓi wulakanci ba. Kuma yana daga cikin abin da ni nake gani a wannan zamani namu, ba mu yawa Annabi kara da su san darajarsa ba. Da abin da ya shafe shi alaihi salamu za a ga ba a ɗaukansa da kima. Annabi alaihi ya yi mana abin da ba ran da za mu biya shi. Mun ga lokacin da Alfarasdak yana zama yana mawaƙin khalifa lokacin Bani Umayya, sun zo haramin Maka za a yi ɗawafi. Shi khalifa sai da aka sa soja da 'yan sanda suka tattare haramin Maka, aka hana kowa ya ɗawafinsa ya gama. Bayan ya gama sai ya ga Ali Zainul Abidin shi kuma ya zo ba kowa tare da shi, sai ga dukkan wanda yake ɗawafin ya fasa. Aka dakata, shi kaɗai ya ɗawafin sai wanda ya zo da su. Sai ce a sai gira ta kama shi, wannan waye? Shi yana khalifa ya zo ba a saurare shi ba sai da matsara, wannan shi kuwa zuwa matsara, kowa ya kowa ya janye da kansa. To shi Farazga sai kasa haƙuri, sai ce da shi haza ibn Fadimatin in kunta jahilahu bi jaddihi anbiya'ullahi qad hutim. Wannan dan Fadima ne in baka san shi ba, kakansa da shi Allah ya cika makon annabawa. Man ya arif man ya abudullah man yashkurullah yashkur awwaliyataza, wanda zai gode wa Allah to gidansu wannan zai gode wa. Wa dini fi baitihi qanna lahul umamu, addini daga gidansu al'umma suka samu. Ya dinga faɗa, ya dinga faɗa, ce komai za ta same ya same ni sai dai same ni, amma sai na kare wannan. To gidan annaba su mu kare su ake, ba a bari wulakanci ya taɓa jinin Annabi alaihi salam. Sannan ba sa cin sadaka kuma ba a ba su zakka, sai dai abin da ake a da a hukuma duk shekara a ware musu wani grant wanda za a dinga ba su saboda kakansu shi zo da addinin ya tsamo duniya, ba wai ta musulmi ba, duniyar gaba ɗaya. Yau halin take ce ba za ta koma baya ba. Annabi alaihi shi shimfiɗa wannan, ya ceci musulmi, ya ceci wanda ba musulmi ba. An kawo ci gaba na ilimi wanda komai har jirgin sama nan da yake tashi daga abin da ya zo da shi ne aka samu, da duk wani abu da ka gani an samu yana tafiya, da su kwamfuta ɗin nan in ka bi su a hankali ka ɗauki bismillah rahman rahim ka kalli wannan har harafan guda 19, za ka tara duk abin da aka shirya daga wayannan suka fita, da ba su ba za ta yi aiki ba. To saboda haka an yi rubuce-rubuce a kan jinin Annabi alaihi salatu wassalam. To abin da aka samu a wannan ƙasar ya kawo haka, da ƙasa ce da take girmama sharifai. Munan ƙasar iyaye da kakanni, duk wani attajiri yakan wari, yakan ƙoƙari ya samu wani sharifi ija shi a jika, ya dinga girmama shi, a ba shi jari, a yaye shi, shi ma ya zama ɗan kasuwa hanshaki. To ana ta yin wannan. Sannan sarauta sukan nemo sharifai su ba su mukami na hakimci. In suka ba su mukamin hakimci, akan yi ƙoƙari in yana da ya mace a yi ƙoƙari jinin sarautarsa aura domin haɗa jini da Annabi alaihi salam. Yana da ɗa namiji a ɗauko ya a bashi don ta haifi jinin Annabi alaihi salam. Da ƙasan nan akan haka ake tafiya. To sai wani ilimi ya taho kuma sai ake cewa ma ba ma sharifan, wanda wannan hanyar daman ba ta ilimi ba ce, ta son zuciya ce. Amma mutane suna tsammanin karatu aka ma ba karatu ba ne a wannan. Duk wanda zai soke sharaftaka bai yi ilimi ba. Kuma an yi rubuce-rubuce manya-manya, abu ne da yake maganar salsala. Kun ga yanzu ƙasashen Larabawa babu wannan rashin hankalin tare da su. Wanda aka ce sharifi ne salsala ake so.
Ya kawo ni ne dan wane, ni ne dan wane, shi kuma dan wane dan wane, har a kai ga inda za a haɗu da wanda suka fito da gidan Annabi alaihi kai tsaye. To wa zai musanta wannan? In mutum ya musanta ya je ya bincika wannan. Wasu ƙasashen Laraba in mutum ya zo sukan karɓa, sai a tafi Jordan gidan Sarki Usaini, su Hashimawa ne, sai a kai su duba. Su suna da shi, duniya ba ta musu akan wannan. Da sun gani za su ɗauki stamfi su buga sai a koma. To su gwamnatocin ƙasashen Larabawa duk lokacin da ya kai wannan to shi an cire shi daga wani abu. Duk hukuma za ta dinga ware musu wani abu, wannan jinin suna amfani da shi. Sannan akan ɗauka a kai gidan Sarki Hassan na Morocco, su ma ba wanda yake musun cewa jinin Annabi ne alaihi salam, su ma suna dubawa. Idan suka tabbatar suka buga stamfi shikenan ya zama ƙarfin doki. To nan ba a bin wannan hanyar, sai kawai malami ya tara jama'a ce ko ba sharifi, kuma mutanen gari hassada ta ɗauke su su tafi sai su ci yaɗa wannan abun su ce shikenan babu. To ya kamata idan masu ilimi za su yi magana, su yi magana da take ɗauke da ilimi, ba magana wacce ke ɗauke da son zuciya ba. A bincika yadda ake yin waɗannan hanyoyin a ƙasashen Larabawa, nan ma a bi duk wanda ya kawo nasabarsa, ni ne wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, za ga ya kai har zuwa wancan. To ba ka da ikon da za ka soke, kuma waɗannan ɗin duk an yi su a duniya, ba za ka musanta su ba. To in an samu wannan shi kenan, duk wanda ya zo ya faɗa sai ka karɓa, ka girmama shi. Idan misali malamai suka ce idan mutum ya zo ya ce maka shi sharifi ne, to ka yadda, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke kuwa, ka karɓa. In an dace sharifin ne ka yi sa'a, in ko ba sharifin ne ba Allah ya ga ka girmama Annabi alaihi salam domin janibinsa ka kalla. Amma ka ce ban yadda ba, to ka wulakantar da Annabi alaihi salam. To wannan shi nake son mu fahimta. Sannan mutane wato ba abin da ake ba su, hadiya babu, garan na gwamnati babu. Saboda haka malaman shari'a suka ce idan ba a ba su komai to ya halatta su karɓi zakka. In dai ba a ba su wani abu daga hukuma, to in zakka ta za a fitar musu. Masu kuɗi sun tashi fidda zakka sai su ba su, wannan ya halatta su karɓa tunda ƙa'ida da shari'a ta shimfiɗa ba a yi, kuma za su rayu. Sannan kuɗi ba a bakin komai suke ba, duk da dai sun ɗaɗa mutane da ƙasa a yanzu. Son kuɗi ya kai haddin hauka tuburan a yau. In ma ana wuce hauka tuburan, mutane sun yi kuɗi hauka ya wuce tuburan, suna kimanta kuɗi. In ka ɗauko annabi su yake zancen kuɗi, duniya ga baki ɗayanta aka tattara ta ba za ka sa ta a lissafin ana magana Annabi alaihi salatu wassalam. In mutum ya san kimarsa, da an ce wannan ya shafi Annabi alaihi salam, me ya naka na kyashin abin da yake aljihunka za ka je kyashin ka bashi, har ya zo ka dinga ganin wai kana da wani abu ka hantare shi ka kore shi. Waye kai, me kake da shi? Waye kai, me kake da shi da zaka kori jinin Annabi alaihi salam? Wai ya zo karɓar kuɗi, to me kuɗin naka wanda in aka ci in an jima za a shiga ban ɗaki ne a zubar, shikenan. Kuma duk mai hankali baya son ya mutu ya bar kuɗi, domin ya mutu ya bar kuɗi har abada ba za su riske shi ba. Ma mai hankali shine yake aika kuɗin sa lahira. Shi ko aika kuɗi lahira, ko ka ba da shi kyauta, ko kai taimako, ko kai sadaka, to za ka je ka tar da su can babu gara ba zubo. To mai hankali kenan. Amma wanda yake mai rago dabara shine da dinga ganin kima kuɗi, wanda ya kamata ya bawa Allah ya yi na'am ya ce ma da lato ba ruwansa da wannan, ya fi son he akan a ce masa Allah shi karɓa. To wannan halin da mutanen yau muka shiga kenan. Shi sa nake cewa a wannan zamanin ba mai wa Annabi alaihi kara, a wannan zamanin ba mai wa Annabi alaihi kara, a wannan zamanin ba mai wa Annabi alaihi kara, ba mulakanta shi kawai muke ta hanyar wannan jinin nasa, ba ma ganin su da kima. Ko me sharifi ya maka, to sai ka duba Annabi alaihi ka yafi. Imam Malik dukan da aka yi masa, khalifan lokacin ya ce zai rama masa, ya ce a'a ba dai ni ba. To lokacin da yake dukan ya daga bulala kafin ta zo jikina na yafe masa, domin zan ji kunyar Allah a gaban Allah in ce ina neman haƙƙi akan jinin Annabi sun a gabansa gobe kiyama. To wannan ya kamata mu mutanen yanzu mu lura da shi. Magana da mai ishirina yake ce amitina ala tasdiqina bis difa'ihi, ka karɓi ranmu Mun gaskata zaɓin da kai masa, ba wai zatin jikin Annabi alaihi ake nufi ba, duk abin da ya shafe shi sai ka samu wannan istifa'in, sai ka yadda ya fi komai a rayuwarka, ka ɗauke shi ka kimanta. Saboda haka auren sharifiya wajen masu hankali rububi ake yi, rububi ake. Saboda me? Saboda kullu nasabin wa sihirin yanqadi wa yawmal qiyama. Duk wata dangantaka ta jini an tashi kiyama babu ita, ko ɗanwa ba zai tashi sunansa ɗanwa ba, ko ce zuri'a ce ta ruguje. Sannan duk wata sarakuta babu ita illa nasabi wa sihiri, sai nasabar annabi sai sarakutarsa. Wa'annan alkiyama suna da rana. Zaka tashi sirikin annabi alaihi salam, zaka tashi kana da jinin annabi alaihi salam. To mai hankali zai ƙoƙari gobe kiyama tashi sirikin annabi alaihi salam. Ran nan kuwa hatta annaba da mursalai alaihi salatu sai sun raina kansu, shi kadai ne yake da magana a gurin. To ba yanda za a yi ko yana da magana sirikin sai to zarta a wannan ranar. To mutane ba san haka ba, ake ta shiririta. In kuma ka aure sharifiya dole sai kai taka tsantsan, domin wannan jinin sai ka kiyaye shi. Wanda suke kewaye da kai sai sun yi taka tsantsan saboda abin da yake cikinsa. Kana saba wani abu, Ubangiji sai yanke alakarsa da kai, shikenan an gama da mutum. Ko mutum ba zai sani ba sai ya zo mutuwa. Saboda haka ake tsoron irin wannan, ya kamata mai hattara mu fahimta. Su janibin su sharifai, yi ba na ganin wani abu nasu da zan ce wato sun yi ba daidai ba. In ya je ya ce ka taimake shi ka ba shi wani abu, ai ka ji kunya. Ni ba na son haka, ba na son a ce sharifi ya ce in taimake shi, sai ne kuka domin na ji kunya da har sai da ya tambaye ni. Kamata ya kafin ya tambaye ka ka masa, kamata ya kafin ya tambaye ka ka masa. Shine girmamawa wadda take tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka ake. To wannan shine abin da zan iya cewa, tunda zamani ya zo, abu ɗaya ne kawai zan ce su kiyaye. Duk wanda suka san sakandami ne bai san daraja Annabi alaihi salam, kar su je gurinsa, domin suka je zai taba Annabi, sai in ya zage su sai zagin ya taba Annabi alaihi salam, to ko ba a kyauta ba. Amma wanda ya san darajar su to sai su je gurinsa. Kuma mun san kakanninmu yadda suka dinga yi, sun aure sharifiya sai su ce to ga sharifiya mun auro, in ta karya ludayi ni mai gidan ni na karya, wanda duk yi mata magana ransa sai ya ɓaci. Ɗaya kenan. In ta fasa tukunya ni ne na fasa, in ta fasa ƙwarya ni na fasa, in tewa kwano lamba ni na yi, wanda duk yi mata magana to ransa sai ya ɓaci. Duk abin da ta yi ni za a gaya ni zan biya, amma ita ba zai taɓa ta, saboda kar ka je ka yi wani abu wanda za ka musguna mata ya zama ya taɓa Annabi alaihi salam. Duk abin da ya shafi Annabi alaihi salam kare shi ake, kiyaye shi ake, ba a bari wani abu ya taɓa shi. To wannan haka ake yin an aure sharifi, ana lallaba su, ana kafa kafa da su. Mu Kano mun gode Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara cewa muna ganin girman wannan al'amari. Akwai wata baiwar Allah da bana mantawa da aka ce mai sayan rigima ce da kuɗinta. Idan ta ga ana rigima da kai kana baya baya sai ta ce sayar mun, ni zan je kowace tsiya ayi ayi da ni. To ran nan wata ta sai da kaya a nan cikin birnin Kano, wadda ta sai kayan bata biya ba. Da laliya sai ta je tana gunaguni, an sai kayana an ƙi biya, ta ce a ina ne, nawa ne kuɗin, ga kuɗinki, faɗa min gidan kuma wace ce in tafi. Ta je ta shirya ta yi ɗamara, ranar ta shiga unguwa, ina ne gidan wane, wace ce a gidan? Sai wanda ta tambaya ce au Sidiya, sai ta ce Sidiya ce, sai ta fasa ta ce ba zan je ba, na yafe mata, mai wannan jinin ya fi gaban je in rigima da shi in cin karɓi kuɗi na, sai ta fasa. To da haka ake. Shi sa shi wani Tijjani da yan mota, Allah ƙara masa karamar lahira, na ce yana zaune a makarantarsa, in ya tana matar yakan ce a tashi mu je mu gaida mai ƙaunar ma'aiki, sai a je a gaishe ta saboda girmama irin wannan abin da ta yi. To da mu nan Kano haka ake. Yasa suka ce idan wani ya zo ya ce shi sharifi ne ka karɓa, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuke, kar kai musu, Saboda Allah ya ga cewa ka girmama janibin Annabi alaihi, in sharifin ne ka dace, in ba shi ba ne to ka girmama Annabi alaihi, domin ka wulaƙanta abin da aka danganta shi da Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da zan iya cewa akan wannan. Allah ya sa mu shiga hayyacinmu, Allah ya sa mu hau kan siddi, Allah ya sa mu fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.